Bismillahirrahmanirrahim. Ko jin ta baya yi. Illa kamo ta ya ja ta zuwa kan kujera. Kwantar da ita yi a kai, sannan ya ɗan tsugunna gefen box ɗin nata, ya ɗora bakin shi akai ya fara sakin ɗinsu. Jiki da jini, Zahra ta kasa ƙwace kanta a hannun shi. Sosai yake tsotsa box ɗin yadda ran shi ke so. Zahra jin hankalinta zai gushe ne yasa ta rushe mishi da kuka. A hankali ya ɗago yana kallon ta cikin kukan ta ce, "Bana so yaya, ka daina dan Allah," ta faɗi tana kuka. Kyale ta yi ba dan bai so ba, ya mayar mata da rigarta, ya miƙar da ita suka wuce falon. Tun daga wannan ranar Zahra ta daina yawan zama inda yake, dan ita tsoro yake bata yanzu. Yau ma kamar kullum Zahra ta dawo daga makaranta, don haka kicin ta nufa kai tsaye ta fara nema musu abin da za su ci da daddare. Duk komai cikin hanzari take yin sa, dan ba ta so ya dawo ya same ta a kicin din. Hamad har wata rama yayi ta musamman saboda gaba ɗaya Zahra ta gama kwance masa lissafi. Wata muguwar sha'awar ta ce ke ɗawainiya da shi, amma ita yanzu ta bari su haɗu ma ko taɓa ta ne yayi ta ki amincewa, ya rasa me ke damunta, duk ta sauya masa. Ko da ya shigo gidan magariba ake yi, ganin motar da Zahra direba ke kai ta makaranta a bakin ne ya gane ta dawo. Jiki ba kwari ya shiga falon, ga mamakinsa tana tsaye gurin center table tana gogewa. Jikin shi har rawa yake, ya ƙara sabon a ɗan tsorace. Ta waigo sosai ta firgita da ganin ramar da yayi. Ƙure ta yi da ido, ya ma rasa abin da zai ce mata. Gaba ɗaya Zaharan yanzu kwarjini take masa, ta cika masa ido. Sannu da zuwa, ta faɗi tana ƙoƙarin kaucewa a gurin. Da zafin nama ya kamo ta ya makure ta a bango ya ce, "Na ce ki daina hukunta ni haka. Please ki faɗi min abin da ne miki, zan baki haƙuri. Amma ba na so kina wulaƙanta ni. Duka ina kika koyo wannan halin?" Ya yi tambayar cikin rashin wasa don ta fara kai shi bango. Zahara da tsoro ya fara kama ta, cikin dauriya ta ce, "Ka sake yin da zafi fa," ta faɗi rai a ɓace. "An ƙi a sake kin, ki kashe ni ne sai ki samu sanyi a ranki," Hamad ya faɗi a zafafe. Tsaki Zahara ta yi wanda hakan sosai ya harzuka Hamad, ƙara matse ta yi da kyau ran shaɓace. Ya ce yana huci, "Ba na ɗaukar raini a gurin babba ma bare ki. Ki iya takun ki, ki tsaya a matsayinki. Sanda nake maki ba take ba ne da zai baki damar wulaƙanta ni. Kina ji na?" Ya faɗi cikin daka tsawa. Sannan ya sake ta, luwu ta yi kamar za ta faɗi, sannan ta dawo daidai. Kuka ta sa bai tsaya sauraron ta ba, ya juya ya nufa ɗakin shi. Ran shi in yayi dubu ya ɓaci, saboda ko iyayen shi ba sa masa tsaki bare Zahara. Wato raini ya shiga tsakanin su kenan. Kulla kan shi a ɗaki yana ta safa da Marwa, yana dukan iska, ya ma rasa me zai yi mata ya ji daɗi a ransa. Zahra maganin bai tsaya rarrashin ta ba kamar yadda ta yi tsammani, samsun ta yi ta miƙe ta wuce ɗakin ta. Hawaye take yi wannan na bin wannan. Tabbas ba ƙaramin ɓata masa rai ta yi ba, amma ta san yayanta baya fushi da ita duk abin da za ta yi masa. Ita tsakin bata san ma ya fito ba. Kuka ta ci ta gode wa Allah, sannan ta nemo Husna a waya don ta faɗa mata abin da ya faru. Zahra, wulakanci daban, cin aji daban. Babu wani namiji da zaki yi wa haka ran shi bai ɓaci ba. Ni ba haka na koyar da ke ba. Ki dinga ɗan kama kanki a gaban shi, ba ki saki jikinki kamar sakarya ba, haka na ce. Amma fi sabilillahi ta ya zaki ma mijinki tsaki? Zahra, ki sa ran za ku wanye lafiya. To wallahi ki gaggawar zuwa ki bashi haƙuri, cewar Husna cikin faɗa, sannan ta kashe wayarta. Zahra wani kukan ne ya sake kwafce mata. Tabbas bata kyauta ba, ita ma ta san haka. Ganin kukan ba zai kai ta ba ne yasa ta miƙe ta shige toilet, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta fito ta yi sallah, sannan ta caɓa ado cikin wata doguwar riga. Feshe jikinta ta yi da turaruka masu kwantar da zuciya, sannan ta nufi ɗakin shi. Cikin takunta mai ɗaukar hankali, tura ƙofar ɗakin ta ta shiga. Zaune yake kan abin sallah, ya haɗa kanshi da gwiwar shi, yayi nisa cikin tunani. Jin turo ƙofar ne yasa ya waigo da sauri. Zahara ce tsaye fam, dubanta tsirara, tana kallon shi cikin wani salo na natuba. Kallon ta yake yi don bai tsammaci zuwan ta gunshi ba. Bai san dalilin da baya iya bashi mai tsayi da ita ba. Santa ya gama nakasa zuciyar shi. Miƙe bayi ya koma kan gadon ya zauna, ya miƙar da kafafuwansa, ya harɗa hannayensa a ƙeyar sai ya lumshe idanuwa. Zahara jikinta duk ya mace, idan haka kasa ƙarasowa ta ta tsaya a bakin ƙofar tana kallon shi. Sun kwashe fin minti 30 a haka, shi lumshe idon da ya yi dan ya kalle ta da kyau ne cikin sirri ba tare da ta san yana yi ba. Ganin duk ta takure ne yasa ya buɗe idon ya sauke su a nata, ya ce cikin takewa, "In kin gama tsayuwar kin fita, ki dan kulle min ƙofar." Sosai Zahara ta jima da karantar halayen yayin nata, dan haka a cikin sassarfa ta tako ta iso gare shi. Gefen gadon ta durƙusa tana wasa da hannunta, ta ce murya a sanye kamar mai shirin kuka, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah, na san ban kyauta ba, kuskure ne, ba zan kuma ba, ka yafe ni."
Ta faɗi a dabarce saboda kallon da yake mata. Zamewa ya kwanta sannan ya ce, "Ba komai, ya wuce, tashi ki je, na haƙura," ya faɗi ba tare da damuwar komai ba. Kasa miƙewa ta yi, ta tsaya tana wasa da hannunta. Can ta yi ta maza ta ce, "Ba za ka yi wanka ba ne? Na ga ka kwanta da kayan jikinka." Limshi ido ya buɗe ya kalle ta na 'yan sakanni sannan ya ce, "Na gaji ne, sai gobe zan yi." Bata ce komai ba ta miƙe, duk a tsarge take da kallon da yake mata. Ta nufa toilet ɗin shi da sauri. Hamad ya riƙo wandon shi lokacin da ya bi bayanta da kallo. Pants ɗin jikinta mai shigewa tsakanin mazaunai ne, sauran mazaunan kuma duk a waje, saboda rigar bata ɓoye komai na jikinta ba. Gashi suna motsawa kamar ruwa ta ƙulla a ciki. "Zahara za ta kashe shi," ya faɗi lokacin da ta shiga toilet ɗinsa. Haɗa masa ruwan wankan ta yi sannan ta dawo ta tsaya daga gefen gadon ta ɗan rusuna ta ce, "Yaya, na haɗa maka ruwan wankan. Ai gajiya na yi, ba zan iya yi wa kaina wankan ba, shi yasa na ce sai gobe zan yi," ya bata amsa cikin sassarfa da sassanyar murya da ta saukar mata da kasala. Samun kanta sai da masa shagwaba, "Yaya, ka yi haƙuri, mu je ni sai in yi maka, amma ka kwanta a haka ba za ka iya barci ba," ta faɗi a shagwabe. Miƙewa Zainayi ya ce, "Larura ta na da yawa Zahra, ta ya za ki iya kau da ita in kika min wankan? Saboda ni ce matarka, duk girman larurar ka ni ce mai magance maka ita. Sai ta fi ƙarfi na ne sai mu je ga iyayenmu," ta faɗi tana murmushi. Murmushin shi ma yayi sannan ya miƙe sai ya ware hannayensa ya ce, "To a cire kayan." Takowa ta yi cikin salon ɗaukar hankali ta manna bobs ɗinta da ƙirjin shi sannan ta fara cire mishi botir ɗin rigar. Lamshe ido ya yi jin tudunsa da taushinsa a ƙirjinsa. Gama cire mishi ta yi tayar a kan gado sannan ta fara shigewa ƙirjin shi ta rungumo shi tana ƙara manna bobs ɗin nata a ƙirjin shi. Ta ce tana haɗa ido. Hamad ido ya zuba mata yana kallon ta. "Yaya, kafi ni faɗi, ji ƙirjin ka fa. In ta bayan ka mutum ya tsaya ko hango ni ba zai yi ba," ta faɗi tana wasa da gashin ƙirjin nashi. Lamshe ido yayi ya buɗe ya ce a muryar shi da ta fara dishewa, "Mu je a yi min wankan baby, na gaji." Ƙasa ta yi ta durƙusa akan gwiwoyinta sannan ta cire vest ɗin jikin wandon ta zamana jeans ɗin. Dago ido ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Sosai tsoro ya bayyana a idonta don tana gudun ta sake yin gamo irin na rana. Shahara ta yi ta rintsa ido ta yi ƙasa da wandon. Aiko ji yayi an buge fuskarsa, da sauri ta buɗe idanuwanta. Kulkin yaya ne garin zillan ya dako fuskarta. Ƙura kulkin ta yi da ido tana kallon shi, shi ma kulkin ita yake kallo. Wani yawu ta hiɗiye na tsoro sannan ta ɗago idonta tana fuskantar yayan nata. Shi ma ita yake kallo da jarababban idanuwan shi. Miƙewa dai a hankali ta ce, "Yaya, an cire." Ji take kamar ta gudu ta bar ɗakin, amma tsoron ta ƙara yi masa laifi ya hana ta gudun. Janyo ta yi jikin shi ya kwance igiyar rigar, aiko rigar ta yi ƙasa ta tsaya daga ita sai pants ɗin. Dago ido ta yi a tsorace, kashe mata ido ya ce, "Saboda kar ki jiƙa kayanki." Sauke idon ta ta yi shiru a jikin shi. Ita duk kunyar duniya ta bi ta dame ta. Ganin yayan nata santar shi koko a jikin shi, jan ta yi suka shige toilet ɗin. Cikin baf ɗin ya shiga ya zauna, ita ko tsaye ta yi ta kasa motsin arziki. Ita sai yanzu ma take da na sanin cewa za ta yi masa wanka da ta yi. Hannu ya miƙa mata ta kama jiki a sanye ta shiga cikin ruwa. Hannu ya sa ya zama ɗan pants ɗin jikinta ya yi wurgi da shi sannan ya yi mata mazauni akan cinyar shi. Zahara kamar wacce za ta yi kuka haka ta ɗauki soson wankan ta fara yi masa. Wani abu mai daɗin gaske ta ji yana gogo hedikwata ɗinta a hankali. Hannu ta kai gurin, ga mamakin ta kulkin yayanta ne. Samun kanta ta yi da ɗan sake ware ƙafa, ɗan abun ba ƙarya da daɗi saboda ɗan shafo ta yake yi. Kasa ci gaba ta yi da wankan, ta yi lamun a jikin shi tana amsar saƙon nashi. Rungume ta yi sosai a jikin shi, cikin dishashewar murya ya raɗa mata a kunne. "Baby, kin ji daɗin hakan ne?" Kasa magana ta sai ma ƙara shigewa jikin shi da ta yi. Kai kawai ta gyaɗa masa. "Kina ganin zaki iya ɗaukar kulkin na kuwa baby na?" A hankali ta gyaɗa masa kai don ta kai matsayin da shi ɗin kawai take so ta amsa. Tsam ya miƙe ɗauke da ita ya fice daga toilet ɗin ya yi kan gado da ita. Zahra gaba ɗaya ta ƙosa ta ji me ake ji a jikin shi. Wannan kulki da Husna ta ishe ta da magana a kan shi. Hamad lallaɓa ta yake yi kamar kwai. Koya ta motsa ya dinga jero mata sannu ba adadi. Bacci ne ya awon gaba da ita, yayin da Hamad kuma idan shi ya bushe ya cika da tsantsar mamakin ta yadda Zahra ta iya ɗauke shi da haɗamar shi. Wanda ya san aikin da ya yi ko cikakkiyar mace ba za ta ɗauka ba, amma sai gashi Zahra ta ba shi mamaki. Lalle dole ya karyata kan shi kan furucin ta yi mun kankanta da yake faɗi. Zamar daɗin da ya kwasa a jikinta ko yaya tuno sai murmushi ya subuce masa. A fili ya furta, "Ba ƙarya baby na, akwai shiga."
Wanka ya kintsa, sannan ya dawo kan kujera ya zauna gadinta, dan bejin zai iya fita ya barta. Bai jima da zama ba ta farka, miƙewa zaune tai tana mutsatsaka idanuwanta. Dagowa ta yi caraf suka sarƙe a na juna, sai murmushi yake sakar mata, wata azababbiyar kunya ce ta kama ta. Rufe fuskar ta yi da tafin hannuwanta tana murmushi. Ƙarasawa gun ta yi ɗan rungumo ta yana ƙoƙarin buɗe mata fuskar. Sannan kanta ta yi a ƙirjin shi tana ci gaba da murmushi. "No baby na, kar mu yi haka da ke mana, ta ya zaki min rowar fuskar taki dan da na jima ina bege?" ya faɗi yana dage leka idanuwanta. Cike da shagwaba ta ce, "To ni yaya ban so ka kalle ni ai." Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce, "Saboda princess ita ba ta so na kalle ta." "Kunya nake ji yaya, Allah kuwa," ta faɗi kamar mai shirin yin kuka. "To shi wannan naki me yasa bai jin kunyar ki?" ya tambaye ta yana shafa bayanta. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi gaba sannan ta ce, "Bai da kunya ne shi yasa." "Au baby, ni ne mara kunyar? Lalle yarinyar nan kin ga gurin bacci na," Ahmad ya faɗi yana rungumo ta gaba ɗaya jikin shi. Dariya ce ta ƙwace wa Zahra wacce ita bata ma san ta yi ba. Sannan ta ce, "Au, iya gun baccin ka ma kawai na gani." Dan gari, ta faɗi tana jingina kai alamun lamarin babba ne. Cike da mamaki Hamad yake kallonta sosai, dariyar ta ta burge shi har wani sanyi yake ji a ransa. Ya ce, "To in banta gurin baccin nawa ina kuma kika gani nawa? Kin ga baby, ki bace ido na in rufe," ya faɗi yana murmushi. "Lalle ma yayin nan ka mance dukan kartun da ka mun da kulkinka shine kake faɗin in fita idon ka ko?" Ta yi maganar har da ɗan hawayenta. Zuwa yanzu dariya yake kamar cikin shi zai yi ciwo. Da ƙyar ya ce mata, "Ni ba da wani kulki, ƙarya kike min." Aiko nan da nan Zahra ta shiga rantsa-rantsa kan yana da shi, shi kuma ya ce bai da shi. Ƙarshe dai da ya bata haushi ta ce tana kamo wandon shi, "Joystick ɗinka ai shine kulkin naka." Faɗowa Hamad ya yi ƙasa don dariya. Ko da wasa bai ɗauka bayan Zahra ya kai rabin haka ba ma. Ita ko duk haushi ya cika ta, ya zo ya sa ta gaba yana mata dariya. Miƙewa ta yi a hankali don har yanzu da sauran zafin ta fara takawa zuwa toilet. Da sauri ya miƙe ya isa gare ta ya riƙo ta yana faɗin, "Mu je in miki wankan baby na." Ai kamar wacce ta tsikara. Ta yi saurin ƙwace hannunta ta ce, "Allah kyauta, daga wanka sai a ƙara wanke ni ko? To ba na so." Tana kaiwa nan ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta shige ta kullo ƙofar. Kan kujera Hamad ya koma yana dariya dan shi sosai rahar tasu ta burge shi. Dan Allah ya sani yana son Zahra son da shi kanshi bai san adadin ta ba, wanda daga daren jiya zuwa wayewar garin ya nunka a zuciyar shi ba adadi. Yana nan zaune ta fito daga wankan, shi ya taimaka ya kintsa ta, sannan ya riko hannuwanta suka dawo falo. Ba su jima da zama ba gidan abincin da ya musu oda suka kawo, shi suka ci suka sha lemu da ruwa, sannan Zahra ta yi lamu a jikin shi alamun bacci take ji. Daukar ta yi ta kai nufi ɗakin ta da ita, ya kwantar da ita ya manna mata kiss a kumatu, sannan ya ce, "Zan je mu gaisa da su momi, ba zan jima ba zan dawo, kin ji baby na, ki kula min da kanki." Murmushi ta yi masa gami da kiɗa masa kai dan baccin ya fara fin ƙarfinta. Rufe ta yi da dabet sannan ya fice ya nufi gidan iyayen nashi cike da farin ciki. Ko da ya je gidansu bai jima ba ya yi wa momi sallama ya wuce gida saboda bai son Zaharan shi ta farka bai koma ba. A hanya ya tsaya ya masa take away sannan ya karasa gidan. Har zuwa lokacin baccinta take sosai, tausayinta ya kama shi. To rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, sai dai ko da wasa tun daga ranar da ya kusance ta Zahra bata ƙara bari makamancin hakan ta sake haɗa su ba, don ta gurzu da kyau a hannunsa, shi yasa take gudu da zaran ta ga dare yayi. Masu taya ta aiki Hamad ya ɗauko mata mata guda biyu don bai son ta dinga wahalar da kanta, duk da Zahara ba ta so ba, amma haka ta haƙura dole. Suna mata wanki da wanke-wanke da shara, amma girkin ta take ba su. Hamad dauriya kawai yake yi, amma yana tsananin buƙatar matarsa, dan duk dare da ƙyar yake iya barci. Gashi ko kaɗan ɗaman jikinta yanzu ba ta bari ya ji. Yau bai jin fita, don haka falo ya dawo ya kwanta akan doguwar kujera don bai son kwanciya a gado in ba Zahara. Fitowarta daga wanka kenan ta ji karar TV a falo, a zaton ta ita ta mance bata kashe ba. Hakan ne yasa ta yi hanzarin zuwa falon ta kashe, daure da towel ɗin da ko cinyar ta bai gama rufewa ba. Ko kaɗan bata san yana kwance a falon ba, duk da ta ji kamshin sai ta alakanta hakan da yawan zama da yake yi ne. Kanta sai ta wuce gun socket ɗin TV, duka ta yi domin ta kashe. Hakan ne ba fararen mazaunanta damar bayyana ga Muhammad da tun shigowar ta falon yake kallonta. Kulkinsa ne ya miƙe gam yayi tsayuwar daka Yana zullo, "Wayyo Hamad!" Jikin shi har bari yake, ya miƙe zaune yana lashe lips ɗinsa. Tana gama kashewa ta jiyo da niyyar barin gurin, carab idan ta ya sauka a nashi. Tsabar tsoron da ta ji ne ya sa ta sakin ɗan guntun towel ɗin da ke jikinta ya faɗi ƙasa. Tsalle ta fara tana yarfa hannu kamar wacce za a zane. Bobs ɗinta da ke sama da ƙasa su suka fi komai ɗaga masa hankali. Yunƙurawa ya miƙe ya fara tankarar ta, aiko ta sa kuka tana faɗin, "Yaya, kar ka matso don Allah, wallahi bana so, da zafi, ka yi haƙuri." Tana ja baya. Ganin bai da niyyar barin ta ne ya sa ta yi yunƙurin gudu. Aiko tarab ya danko ta ya dawo da ita jikin shi. Rungume ta yi, ya saki wata nauyar ajiyar zuciya, dan ya fi wata rabon shi da jin ɗuminta a jikinsa. Ita kanta sai da sigar jikinta ta tashi, gabanta ya motsa sosai, ta ji sha'awar mijin nata ta zo mata, amma tsoron wahalar da ta sha take ji. Hannu ya kai kan mazaunanta masu taushi kamar burodi sabon gashi, ya shafo su cikin wani salo na musamman. Hakan ya haddasa wa Zahra kwantar da kanta a ƙirjin shi, ta lumshe ido alamun ta miƙa wuya. Daukar ta yi ya nufi ɗakin shi da ita, tana masa kukan shagwaɓa a kunne. Hakan sosai ya ƙara birkita shi. Kan gado ya ɗaura ta, sannan ya koma ya kulle ƙofar. Kayan jikin shi ya shiga cirewa har ya gama, kulkinsa ya bayyana, sai zullo yake yana ɗigar da ruwa. Zahra miƙewa ta yi zaman yar kaciya ba tare da ta san ta yi ba. Hakan ya bayyano hedikwata ɗanta muraran wanda Hamad yake ji kamar ya cinye duka. Baya take ja akan gadon tana yarfa hannu, "Wallahi da zafi yaya, ka yi haƙuri." Takowa ya har inda take, ga mamakin Zahra bakinta ya nufa da kulkin. A hankali ta kai hannu ta riƙe kulkin ta gyara gashin kanta. Muryar Hamad ɗin ce ta katse ta. "Oya, suck me baby," ya faɗi yana mulmula kan bobs ɗinta. Wani arnan daɗi take ji yana ratsa ta. Bata san lokacin da ta tsugunna akan gadon ba, ta kamo kulkin ta sa a bakinta ta fara tsotsa kamar sweet. Daɗi ne mara misaltuwa ya fara ratsa kwanyar Hamad, don haka ya fara zuƙar yaji. Ganin kar ya zauce shi kaɗai ya sa ya sure ta gaba ɗayanta ya yi mata upside down. Har zuwa lokacin bata saki kulkin ba, dan daɗin shan shi take ji. Juya ta da yayi ne ya ba da kwata ɗinta damar zuwa saitin bakin shi. Zuwan ni'imar da ya tsatsafo mata ya fara kurɓewa tukunna kafin ya bi sauran ya lashe da harshen shi, sannan ya nutsa harshen nashi ya fara tsotso na ciki. Zahara ba karamar gurzuwa ta yi a wurin Hamad ba, amma ga mamakin sa duka ta ɗauke, sai da ya gaji dan kanshi ya haƙura, ba dan bai son ci gaba ba, sai dan tausayi a gare ta. Murginawa ya gefe ya janyo ta jikin shi ya rungume ta yana mata kiss a goshi. "Allah ya miki albarka baby ta, farin cikin da kike sa ni Allah yi miki sakamako da wanda ya fi shi." Lamo ta a jikin shi tana jin daɗin kalaman nasa. Tabbas ita ma tana son yayin nata matuƙa. Tun daga wannan rana ba ranar banza a gun Hamad, kullum sai ya lashi zumar Zahara. Hankalin shi ke kwantawa. Kamun hutun shi kare sai gashi har wata kiba yayi. Ya murje ya ƙara kyau. A nata ɓangaren ma Zahara sosai ta yi kyau, ta murje gwanin burgewa. Ga hips da bust ɗinta da suke ƙara cikowa, wanda hakan sosai yake ƙara burge Hamad. Yau ba makaranta. Don haka da aikace aikace ta tashi. Ahmad baya zaman gida sosai kasancewar bikin Jamil ya matso. Yana can suna shirye-shiryen bikin, bai samun zama sosai. Komai sai da ta gyara shi yadda take so sannan ta samu natsuwa. Abinci ta haɗa mai rai da lafiya saboda Hamad ɗin, dan ta san ba zai wani tsaya cin abincin ba. Karfe 5 za a tafi dinner, tun 4 Hamad ya kira ta ta shirya da wuri, yana hanyar zuwa ɗaukar ta. Kamin 5 ɗin ta gama kimtsa cikin wata doguwar riga ta material. Tana fesa turare ya shigo ɗakin. Ta madubi ta hango shi, murmushi ta sakar masa ba tare da ta jiyo ba. Da ƙyar ya ja kafar sai ya ƙara sagunta, rungumo ta ya ta baya. "Kin ga yadda kika yi kyau," ya faɗi yana jiyo da ita. Taɓa baki ta za ta yi kuka ta fara daddara kafa. Da sauri ya rungumo ta jikinsa yana faɗin, "Wasa nake gwamnati, a huce don Allah." Ya yi maganar yana shafa gadon bayanta. "Yaya, mu je ka ci abinci sai mu tafi," ta faɗi lokacin da ta ɗago kai tana dubansa. Murmushi mai ƙayatarwa ya ce yana jan hancin ta, "Baby na ta musamman ce, shi yasa sanda nake mata na musamman ne." Dariya suka yi dukansu, ya ja hannunta suka wuce zuwa dining. Da kanta ta zuba masa sannan ta zauna akan cinyarsa riƙe da plate ɗin abincin ta shiga bashi. Yana ci cikin nishaɗi sai da ta tabbatar da ya ƙoshi sannan ta ijiye plate ɗin. Ƙoƙarin bata yake ita ma, amma fafur take amsa saboda ta ƙoshi. Dole ya ƙyale ta. Ɗakin shi ta raka shi ya wanka ya sauya kaya, ya haɗe a cikin wata farar shadda ya ɗora hula, sosai yayi kyau. Ya feshe jikin shi da turaruka sannan ya ja hannunta suka fice zuwa mota. Da kanshi ya buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan shi ma ya zauna ya tada motar suka haura titi cikin so da ƙaunar juna.
Ko da suka isa harabar inda ake dina, a mota suka zauna zaman jiran angwayen. Ba a jima ba motocin angwayen suka iso. Sosai Jamilu ya kyau shi da amaryarsa Hanifa. Neman Hamad yake bai hange shi ba. Hakan ya sa ya taɓo shi a waya. To na mamaja, kana ina ne? Koko kana can gun yar yarinyar matar naka ne? Jamil ya faɗi yana dariya. Ka iya bakinka, wallahi Zahra ta wace yarinyar. Dariya Jamil ya ce, to ai mu a gunka muka ji yarinya ce saboda tsabar yarinta ma har fa kankanta ta ma. Ya karasa maganar yana kyalkyala dariya. Duk yadda Hamad ya so dakewa kasawa yayi, sai da ya dara. Shi ma cikin dariyar ya ce, da kenan, yanzu Zahara na da ta wadace ni, ba abin da na nema na rasa. Ya kai hannu kan bas ɗinta yana shafa, sannan ya ci gaba, samun irin ta mako a cikin ɗirka-ɗirkan matan naku sai an tona. Cikin shagwaba ta ce, yayi ni ce ne maka kankanta ko? Ta faɗi tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Da sauri ya rungumo ta yana dariya ce, ke da ne shi ma ƙuruciya ce ta sa na faɗi hakan. Shi kan shi da ya maganan ta ba shi dariya, bare ita Zaharan. Dariya suke har da ƙyaƙyatawa. Tsagaitawa suka yi, sannan Zahara ta dube shi ta ce, to na ji da ƙuruciya ce, yanzu da ka girma ne. Manne ta yi a ƙirjinsa ya ce cikin muryar raɗa, kin wadaci kulki na baby da dukkanin fitinar shi. Komai yake nema kina bashi, domin ke ɗin maliya ce, a sha a yi wanka a ɗiba a kai gida. Kyale ta yi yana dariya ce, yau sai na yi ran 12 zaki sani. Dariya ta yi mai kayatarwa sannan ta ce, 12 kawai, ai ka ji aikin kuruciyar. Ta buɗe motar da sauri ta fice tana dariya. Da sauri shi ma ya fito yana dariyar cike da mamaki ya ce, baby ni ɗin ko? Gyaɗa mushi kai ta yi dariya yayi ya ce yana kulle motar, to zo mu tafi anti babba malamar kulki. Karisowa ta yi tana dariya ta shige cikin shi. Cikin shagwaba ta ce, yaya amsar sirri, na san halinka, in an yi ma laifi da kulkin nan nake naka kake hukunci. Ta faɗi tana ƙara shigewa jikinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.